Ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin sake duba kwamitocin gudanarwar manyan makarantun jami'o'in Najeriya da aka naɗa kwanan nan. Shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi kira ga masu zuba hannun jari da su ƙara yawan hannun jarin da suke zubawa a nahiyar Afirka domin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin yankin cikin sauri. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya tabbatar da cewa gwamnonin Arewa maso gabas sun duƙufa wajen ganin sun shawo kan matsalar rashin wutar lantarki. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Chadi Mohammed Deby ya sanar da naɗin tsohon jakadan ƙasar a China Mai Halina a matsayin sabon firaministan ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan rana ta Juma'a. A yau muna 16 ga watan Zulƙida na shekara ta 1445 bayan shafeyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga Makka ga watan Mayun shekarar 2024. Kanun labaran ya zo da fari, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Fatima Kabir Labaran ya kasai. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin sake duba kwamitocin gudanarwar manyan makarantun jami'o'in ƙasar nan da aka naɗa kwanan nan. Wannan umarni ya biyo bayan shirin ƙaddamar da naɗin waɗanda aka zaɓa. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan yaɗa labarai da dabaru, Bayo Onanuga ne ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar a fadar shugaban ƙasa mai taken "Shugaba Tinubu ya ba da umarnin cikakken nazari kan kwamitocin gudanarwa na manyan makarantu." Onanuga ya ƙara da cewa naɗe-naɗen da aka yi bai yi daidai da tsarin gwamnatin tarayyar ƙasar nan ba. Umarnin sake duba naɗe-naɗen ya biyo bayan koma bayan koke-koken da jama'a suka yi, ciki har da zanga-zanga daga ƙungiyar ma'aikatan jami'o'i da ƙungiyar malaman jami'o'in kimiyya da fasaha. Ministan yaɗa labarai da wayar da kai Alhaji Mohammed Idris ya ƙaddamar da shafin kundin yaɗa labarai da bayar da bayanai na gwamnatin Najeriya a matsayin wata babbar hanyar sadarwa ta zamani don samun cikakkun bayanai game da ƙasar nan. Idris, wanda ya ƙaddamar da shafin a lokacin da aka fara gabatar da bayanai na ayyukan ministoci don bikin cikar gwamnatin Tinubu shekara ɗaya, ya ce gidan yanar wata cibiya ce da aka ware domin mutanen cikin gida da na ƙasashen waje don samar da sababbi kuma amintattun bayanai kan abubuwa daban-daban na lamuran ƙasa da suka haɗa da gwamnati, al'ummar Najeriya, al'adunsu da dai sauransu. Tun da fari da yake gabatar da jawabin buɗe taron, ministan ya ce shugaban ƙasa ya soma kafa ginshiƙi mai nagarta kuma mai ɗorewa wanda zai inganta rayuwar jama'ar Najeriya. A nan kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe, Muhammad Inuwa Yahaya, ya tabbatar da cewa gwamnonin Arewa maso gabas sun duƙufa wajen ganin sun shawo kan matsalar rashin wutar lantarki da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a yankin, musamman a 'yan kwanakin nan. Inuwa ya shaida haka ne ga manema labarai jim kaɗan bayan ganawarsa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ranar Talata fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce rarraba duk wani abu da ya shafi wutar lantarki ya kasance ne cikin jerin keɓaɓɓun haƙƙoƙi na gwamnatin tarayya. Amma yanzu da an sanar da sabuwar dokar wutar lantarki, jihohi na iya samarwa da rarrabawa. Da haka ya tabbatar da cewa yanzu akwai hanyar mafi inganci kuma gwamnoni suna fatan shawo kan matsalar wacce ta daɗe tana ciwa jama'ar su tuwo a ƙwarya. Babban alƙalin alƙalan Najeriya Olukayode Ariwoola ya ce 'yan Najeriya za su sha wahala sosai muddin aka kasa biyan alƙalai albashi mai kyau da alawus-alawus da sauran haƙƙoƙinsu. Ariwoola ya shaida haka ne a ranar Litinin yayin jin ba'asin jama'a kan shirin ƙara albashi da alawus-alawus ga ma'aikatan sashen shari'a a Najeriya. Jin ba'asin, wanda kwamitin Majalisar Dattawa kan harkokin shari'a da kare haƙƙin bil'adama da lamunin shari'a ta shirya. Ariwoola, wanda ya samu wakilcin babban jojin jihar Borno Kashim Zanna, ya ce akwai buƙatar ƙarin albashi ga ma'aikatan sashen shari'a domin al'ummar ƙasa ne za a yi wa.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya ce shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da fara ɗiban fasinjoji kyauta a jirgin ƙasa na birnin tsawon wata 2. Wike ya bayyana haka ne yayin taron bayyana ayyuka da ma'aikatu ke yi shekara ɗaya da kafa gwamnatin ta Tinubu. A makon gobe ne da ake sa ran ƙaddamar da jigilar fasinjojin ƙwaryar birnin tarayyar. Sai dai hukumar kula da birnin Abuja ta ce yanzu an mayar da ranar ƙaddamarwa zuwa 29 ga wata. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce sun bi doka da ƙa'idoji da suka dace wajen soke dokar masarautun wannan jiha. Yayin da yake gabatar da jawabi a gidan gwamnati lokacin miƙa takardar kama aiki ga sabon sarki, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya ce in dai akan bin ƙa'ida ne, to ba sa jin tsoron kowa. A jiya ne da wata kotun tarayya ta bayar da umarnin dakatar da soke masarautun bayan da Alhaji Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar da ƙara a gaban ta yana neman a soke sabuwar dokar. To sai dai cikin martanin da ya mayar game da hukuncin kotun, Abba Gida Gida ya ce dama tun da farko abin da yana su rushe masarautun da wuri shine nazari da kuma tuntuɓar ƙwararru don tabbatar da bin ƙa'ida. Ƙungiyar malaman jami'ai ta ƙasa ASUU shiyyar Kano ta koka kan abin da ta kira ƙaruwar matsalar rashin tsaro da ta'azzara talauci da rashin aikin yi a ƙasar nan. Coordinator ƙungiyar na shiyyar Kano, Comrade Abdulkadir Muhammad ne bayyana haka a ranar Juma'a a wani taron manema labarai da aka gudanar a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Don haka ƙungiyar ta buƙaci gwamnatoci a dukkanin matakai da su ɗauki matakan da suka dace don daidaita al'amura a Najeriya. Gwamnatin jihar Bayelsa ta ce za ta ƙara ƙaimi wajen sabunta da zamanantar da Yenagoa, babban birnin jihar, domin ci gaban jihar tare da inganta rayuwar al'ummar jihar. Sanata Lawrence Odiofo, mataimakin gwamnan ne ya bayyana haka a yayin wata ziyarar ban girma da cibiyar tsare-tsare ta ƙasa NITP ta kai a gidan gwamnan jihar ranar Alhamis. Ya ce ko da yake Bayelsa ta yi hasarar damar da ta samu na tsara birnin Yenagoa a tsanake tun da fari, amma gwamnatin jihar ƙarƙashin jagorancin gwamna Douye Diri za ta ba da fifiko wajen tsara birnin daidai da ƙa'idoji mafi kyau a duniya. Ya kuma ba da tabbacin cewa gwamnati ba za ta yi watsi da tsohuwar garin Yenagoa ba, amma za ta ci gaba da yin namijin ƙoƙari wajen aiwatar da manufofinta na sabunta birane domin baiwa kowane ɓangare damar da ta dace. Da yake jaddada muhimmancin rawar da masu tsara birane ke takawa wajen ci gaban ƙasa, mataimakin gwamnan ya ɗora alhaki. Tsohon gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel ya jaddada buƙatar rangwame ga kamfanin jiragen sama na ƙasar nan domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Emmanuel, wanda ya kafa Ibom Air a lokacin da yake gwamna, ya bayyana haka ne a lokacin da yake zanta da manema labarai a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja, inda ya jaddada buƙatar gwamnati na baiwa kamfanin jiragen sama na ƙasa fifiko domin su taimaka wajen yin gogayya da sauran kamfanin jiragen sama a faɗin duniya. Da yake tsokaci kan kafuwar kamfanin Ibom Air, Udom ya yi alfahari da irin nasarorin da kamfanin ya samu, musamman yadda samar da jiragen saman zamani. Likitoci a jihar Yobe sun yi barazanar shiga yajin aiki saboda gazawar gwamnatin jihar na ƙin amincewa da aiwatar da wasu alawus-alawus. Barazanar ta biyo bayan amincewar da gwamnatin tarayya ta yi ta hannun hukumar albashi da kuɗaɗen shiga ta ƙasa na sababbin alawus-alawus da kuma gyaran CONMESS na likitocin. Likitoci a jihar Yobe sun ce yayin da ma'aikatan kiwon lafiya a wasu jihohi da cibiyoyin gwamnatin tarayya suka samu sabon albashin da suka haɗa da basussuka, har yanzu su jihar su bata biya su ba. Likitoci da dama daga ƙungiyar likitoci reshen jihar Yobe ARD sun bayyana takaicinsu, inda wasu suka yi barazanar ficewa daga ƙungiyar idan har ba a ɗauki matakin shawo kan lamarin ba. Rundunar 'yan sanda babban birnin tarayya Abuja ta tabbatar da kama wani jami'in 'yan sanda da ya kashe wani mai suna Oyebuchi Anene, mazaunin unguwar Basin a Kubwa, ƙaramar hukumar Bwari, Abuja. Lamarin ya faru ne a ranar Laraba kusa da Estate Hajj, inda marigayin ke zaune tare da matarsa da ɗiyarsa ɗaya. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa lamarin ya fara ne a lokacin da marigayin, wanda ke kan hanyarsa ta koma gida ya bugi wani ɗan okada da fasinja a unguwar, wanda daga baya marigayin ya tafi gidansa da ke unguwar Hajj. Sai dai kuma daga baya jami'an 'yan sanda sun mamaye yankin, inda suka nemi mamacin ya bi su zuwa wata tasha. Hakan ya haifar da cece-kuce, wanda hakan ya sanadiyar mutuwar marigayin a ranar Alhamis. Jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar, SP Josephine Ade, ta tabbatar da afkuwar lamarin a ranar Juma'a. Ta ce jami'in 'yan sanda wanda ke da alhakin afkuwar lamarin a halin yanzu yana tsare. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya ce hukumomin tsaron Najeriya sun kashe aƙalla 'yan bindiga da 'yan tada ƙayar baya 9,300 cikin shekara guda. Badaru ya kuma ce an cafke aƙalla mutum 1,437 da ake zargi da aikata laifuka daban-daban, inda ya ƙara da cewa sojoji sun kashe mutane 363 a shekarar da ta wuce a ƙoƙarinsu na bunƙasa harkar haƙo man fetur a ƙasar nan. Ministan ya bayyana haka ne a Abuja ranar Alhamis a yayin wani taron ministocin Najeriya, inda ya bayyana ayyukan ma'aikatarsa kamar yadda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya umarta. Tsohon gwamnan na jihar Jigawa ya bayyana cewa an samu nasarar hakan ne biyo bayan haɗin gwiwa tsakanin rundunar sojan ƙasar nan da suka haɗa da sojin ruwa da na sama da kuma sauran jami'an tsaro. A cewar sa, rundunar sun yi aiki tare da haɗin gwiwa, wanda hakan ya samar da nasarori masu tarin yawa cikin shekara guda da shugaba Bola Tinubu ya karɓi ragamar mulki. Rahotanni sun bayyana cewa mutum biyar ne suka mutu a wani haɗarin da ya afku a tsakanin ƙauyukan Abede da Abadu kan hanyar Lokoja zuwa Kabba a jihar Kogi a ranar Alhamis. Rahoton ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a lokacin da wasu motoci guda biyu da ke gudu suka yi taho-mu-gama a lokacin da ɗaya daga cikin direbobin ya yi yunƙurin wuce wata babbar mota. Kwamandan hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC reshen jihar Kogi, Samuel Oyedeji, ya ce motocin biyu sun haɗa da wata ƙirar Ford Galaxy da wata Mazda. Ya ƙara da cewa mutane takwas ne suka yi haɗarin, biyar sun mutu, uku kuma sun samu munanan raunuka. Shugaban rukunin kamfanin Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya kira ga masu zuba hannun jari da su ƙara yawan hannun jari da suke zubawa a nahiyar Afirka domin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin yankin cikin sauri. Dangote ya bayyana haka ne a yayin taron shugabannin kamfanonin masu zaman kansu na Afirka da ya gudana a birnin Kigali da na ƙasar Rwanda a makon da ya gabata. Dangote ya jaddada cewa abubuwan da ke faruwa a baya-bayan nan sun nuna muhimmiyar rawar da Afirka ke takawa, wadda ke nuna ta a matsayin cibiyar ci gaban duniya a nan gaba. Cikin wata sanarwa da kamfanin na Dangote fitar, ta yi gargaɗi kan yadda nahiyar ke dogaro kan fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje, inda ya bayar da shawarar yin amfani da dabarun zuba jari da za su bunƙasa masana'antun da ake da su. Ya buƙaci ƙasashen Afirka da su yi watsi da buƙatar fitar da albarkatun ƙasa zuwa ƙasashen ƙetare, amma kuma su bunƙasa fasaha ƙere-ƙere a cikin gida, ta yadda za a rage dogaro da kayayyakin masarufi da ake shigowa da su daga ƙasashen waje. A ɓangaren tattalin arziki, gwamnatin jihar Ebonyi ta amince da ƙudurin gina sababbin jami'o'i biyu a jihar. Kwamishinan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na jihar, Jude Abbo, ne ya bayyana haka ga manema labarai bayan taron majalisar zartarwar jihar a Abakaliki ranar Alhamis. Abbo ya bayyana sunayen jami'o'in a matsayin Jami'ar Information and Communication Technology ICT da kuma Jami'ar Aeronautics, inda ya nuni da cewa za a yi aikin gina sababbin jami'o'in biyu ne ta hanyar aiki kai tsaye. Ga ci gaban rahoton batutuwan da suka danganci tattalin arzikin ƙasa.
Ƙaramin ministan albarkatun man fetur na ƙasa, Heineken Lokpobiri, a ranar Litinin ɗinnan da ta gabata ya bayyana cewa kimanin sama da dala biliyan 16 aka kashe a fannin mai da iskar gas a Najeriya a cikin shekara guda da ta wuce. Ya yi magana ne a Abuja yayin da yake bayar da bayanai kan nasarorin da aka samu a ɓangaren man fetur tun lokacin da shugaba Bola Tinubu ya hau mulki a ranar 29 ga watan Mayun shekara ta 2023. Har ila yau, yayin ganawa farko da babban jami'in gudanarwa na kamfanin Schlumberger Limited, Oliver Lefut, Lokpobiri ya bayyana cewa nan ba da daɗewa ba gwamnatin tarayya za ta kulla wata yarjejeniya ta dala biliyan 20 domin bunƙasa samar da mai da iskar gas a Najeriya. Gwamnatin Jihar Delta ta haramta amfani da baburan kasuwanci wanda aka fi sani da Okada. Baya ga Asaba, babban birnin jihar, sauran yankunan da dokar ta fara aiki sun haɗa da Oshimili ta kudu da arewa da Sapele da Ika da kuma Owi. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Alhamis bayan taron koli na mako-mako na jihar a Asaba, sakataren gwamnatin jihar Dr. Kingsley Imu ya ce makasudin kafa dokar shine domin daƙile matsalolin tsaro a jihar. A cewarsa, duk wanda ya karya dokar za a kama shi ne sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kotun tafi da gidanka. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya baiwa 'yan fansho a jihar tabbacin shirin gwamnatinsa na ganin an biya wasu makudan kuɗaɗen gratuity da suka kai kimanin naira biliyan 14. A saboda haka gwamnan ya bayar da umarnin a fitar da naira biliyan 500 duk wata domin biyan kuɗaɗen gratuity a jihar. Gwamnan ya ba da umarni ne a ranar Laraba, jim kaɗan bayan gabatar da rahoton kan tabbatar da an biya kuɗaɗen gratuity da ba a biya ba tsakanin shekarar 2015 zuwa shekara ta 2023. Ƙarshen rahoton tattalin arzikin kenan tare da ni Husna Salisu Abubakar a labaran Rahama.
Labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu kai tsaye ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. A dakace mu, labaran zai ɗora. Madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Don jin rahoton ababen tarihi da suka faru a rana irin ta yau a tarihi, ga rahoton Khalid Yusuf Idris.
A rana irin ta yau, 24 ga watan Mayun shekara ta 1862, aka buɗe gadar Westminster da ke Thames a birnin London na ƙasar Ingila. A shekara ta 1883 wadda ta yi daidai da irin wannan rana ta yau ne aka yi bikin buɗe gadar Brooklyn wadda ta kasance mahaɗar Brooklyn da Manhattan a kogin Gabas. A shekara ta 1939 ta irin wannan rana ta yau ne jirgin ruwan Squalus ya gamu da iftila'in nutsewa a cikin tekun Atlantika, lamarin da ya yi sanadiyar rasa rayuka masu tarin yawa. Haka kuma a ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekara ta 1961 jami'an 'yan sandan birnin Jackson, Mississippi guda biyu ɗauke da bakar fata 25 da fararen fata biyu, inda suka ce sun kama wasu ne da laifin rashin biyayya ga wani jami'insu tare da kuma keta dokokin zaman lafiya. A dai ranar mai kama da irin ta yau ne amma a shekarar 2000 Amurka da Rasha suka rattaba hannu kan yarjejeniyar Moscow inda suka amince da takaita makamansu na nukiliya. A ranar mai kama da irin ta yau ne a shekara ta 2019 ya samu ta sanar da yin murabus ɗinta a matsayin Firaministan Burtaniya. Rahoton ababen tarihi, Khalid Yusuf Idris.
Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Chadi Mohamed Deby ya sanar da naɗin tsohon jakadan ƙasar China Almeni Halina a matsayin sabon firaministan ƙasar. Matakin na zuwa ne sa'o'i bayan shugaban ƙasar ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin sabon shugaban ƙasar mai cike da iko. Tun da farko Almaya Halina ya yi aiki a matsayin babban daraktan kula da baƙi a fadar gwamnatin ƙasar na tsawon shekaru 13 kafin a naɗa shi jakadan ƙasar a China. Ana sa ran Mr. Halina zai kafa sabuwar gwamnatin da za ta jagoranci jamhuriya ta biyar a ƙasar. A ranar Alhamis ne shugaba Deby ya karɓi takardar ajiye aiki daga tsohon firaministan ƙasar Succès Masra, wanda ya kasance babban abokin hamayyarsa a zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a farkon wannan watan Mayun da muke ciki.
To sai dai Mr. Deby ya umarci duka sauran jami'an gwamnati su ci gaba da riƙe muƙamansu har zuwa lokacin da zai sanar da naɗin sabbin ministocin sabuwar gwamnatin. Tun dai Mr. Masra ya shigar da ƙara domin ƙalubalantar nasarar tsohon mai gidan nasa a zaɓen. Don jin rahoton hasashen masana yanayi da ka iya faruwa nan birnin Kano da kewaye har ma da wasu ƙasashen ƙetare, ga wannan rahoto.
A Asabar ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Sokoto birnin Shehu, zafin rana da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 40. Bauchin Yakubu, makamancin yanayin za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 35. Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, kyan rana da kaɗawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 39. Katsina Dikko, makamancin yanayin za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 39. Haka zalika, Kaduna garin gwamna, ruwan sama da kadawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 32. Daga kudancin ƙasar nan kuwa, Enugu, yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 31. Lagos wato Iko, yayyafin ruwan sama da kadawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 31. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, Yemen da ke Nijar, zafin rana da kadawar iska za a iya samu a bisa ma'aunin Celsius 43. Rahoton hasashen masana yanayi zai kammala ne da ƙasa mai tsarki wato Makka. Zafin rana da kadawar iska ake sa ran samu a bisa ma'aunin Celsius 42. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Fatima Isa Sa'id a labaran Rahama.
To da rahoton hasashen masana yanayin muka kammala labaran namu na wannan lokaci. Sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanun su. Tun da fari kun ji shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ba da umarnin sake duba kwamitocin gudanarwar manyan makarantun jami'o'in Najeriya da aka naɗa kwanan nan. Sannan kun ji shugaban rukunin kamfanin Dangote Alhaji Aliko Dangote ya yi kira ga masu zuba hannun jari da su ƙara yawan hannun jarin da suke zubawa a nahiyar Afirka domin bunƙasa ci gaban tattalin arzikin yankin cikin sauri. Sannan kun ji shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewa kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya tabbatar da cewa gwamnonin Arewa maso gabas sun duƙufa wajen ganin sun shawo kan matsalar rashin wutar lantarki. Daga ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Chadi Mohammed Deby ya sanar da naɗin tsohon jakadan ƙasar a China Alamaya Halina a matsayin sabon firaministan ƙasar. Saƙon hikimar mu a wannan rana ya kasance kamar haka: idan kana so ka rayu a matsayin mutum mai cikakken 'yanci, to kada ka roƙi kowa komai idan ba Allah ba. Kasance mai dogaro ga Allah ko da yaushe wajen neman na kanka. Ta hakan ne za ka cimma nasarori da dama a rayuwa. Himma ba tarko ba ce. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama TV farin cikin al'umma, musamman ita da ta tace labaran Fatima Garba Baban Ladi, Fatima Kabila Birnin ya kasu ke cewa mu kwana lafiya.